Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon bidiyon mu ne za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku iya shiga kowane group na WhatsApp. So da yawa za ka ga mutum yana so ya shiga wancan group, ya shiga wancan group, ya shiga wancan group. So kuma babu yadda za a yi a sa shi, misali admin kenan ya sa shi, ko kuma wani wanda ya kasance yana da a WhatsApp ɗin ya yi magana a sashi, sai ka ga abin ya ɗau lokaci ba a sashi ba. So ba tare da an turo ma da link ɗin wannan group ɗin ba, so za ka iya shiga a cikin wayarka. Idan kana so ka ga yadda za ka shiga kowane group a cikin wayarka ba tare da an saka ba, ba tare da admin ya saka ba, ka biyo mu daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshen sa domin fahimtar abin da muke yi.
Abin da za ka yi da farko bayan ka ɗauko, a misali ka zo dai yanzu da farko, misali abin da za ka yi shine za ka zo ka nemi Chrome browser na wayarka. Akwai wayoyin da ya kasance London use ne, ba sa zuwa da Chrome browser, za su iya amfani da Opera Mini ko kuma wani app na UC Browser saboda sun fi yawan zuwa da shi. Amma idan Android ce full kake amfani da ita, za ka iya amfani da Chrome browser domin ya fi sauƙi. Za ka zo ka danna akan wannan alama ta Chrome browser ɗinka, sai ka shiga. Bayan ka shiga, sai ka zo inda aka sa alamar search nan, sai ka danna. Bayan ka danna, sai ka rubuta link kamar haka, sai ka sa group kamar haka, sai ka sa group, ok sorry, sai ka sa ro, sai ka sa group, sai ka sa WhatsApp. So mu yanzu a nan gashi wannan mun rubuta link group WhatsApp Turanci. So kai kuma idan kana so ka rubuta, idan Hausa Novels za ka rubuta, bayan ka sa link group WhatsApp sai ka sa Hausa Novels. Idan kuma zauren nishaɗi ne, ko dai wani irin sunan group ne za ka iya sawa. Idan kuma baka san sunan group ɗin ba, sai ka kintaci wani group ɗin kawai ka rubuta a nan. So mu yanzu za mu shiga group ɗin Turanci ne a taƙaice, sai mu zo mu danna akan wannan alamar ta turawa kenan. Bayan mun tura, yanzu a nan za ku ga sun ce mana za ku iya shiga WhatsApp group ɗinmu na koyan English to Hausa. So wannan sun sa link ne a cikin group na Facebook ɗinsu, sai mu danna yanzu akai wannan alamar, sai mu danna. Bayan mun danna, sai mu ɗan jira kaɗan, zai yi mana alamar loading, sannan ya buɗe mana. Ya kasance da yanayin network ɗin wayarka. So anan za ku ga ya ce mana English to Hausa, za ku iya shiga group WhatsApp na koyan Turanci. Domin shiga, ku taɓa wannan blue rubutun wannan kenan wannan, sai mu danna akan shi. Bayan mun danna akan shi, sai mu ɗan jira kaɗan, zai kawo mana wannan zaɓin. So anan ya ce da wannan WhatsApp kake so ka shiga, sai in ko bai kawo ma ba, sai ka zo ka danna join chat ɗin nan haka. Bayan ka danna, a nan ya ce mana da wani WhatsApp muke so mu shiga, normal WhatsApp ko kuma GB WhatsApp. Sai mu zo mu danna akan just one idan yana sama kenan. So mu yanzu da GB WhatsApp za mu shiga, sai mu danna akai. Idan akwai security akan WhatsApp ɗinka, sai ka cire shi. Bayan ka cire, sai ka jira kaɗan. Kun ga anan sun ce wannan group ɗin yana da mutum 140. Anan sun ce wannan group ɗin yana da mutum 145. Gashi nan za mu iya join mu shiga, sai mu danna. Bayan mun danna, sai mu ɗan jira kaɗan. Kun ga yanzu mun samu damar shiga wannan group ɗin ba tare da an turo mana link ko kuma admin ya sa ba, sai mu biyu su da group. So kun ga gashi na English to Hausa, mun riga mun shiga cikin wannan group ɗin, za mu iya komai a ciki. Amma kuma sun ce mana only admin can send message. Sai mu koma baya. Bayan mun koma baya, yanzu misali sai mu ƙara neman wani group ɗin, sai mu ƙara shiga. So yanzu bari mu koma can ainihin inda za mu nemi wani group ɗin sannan mu shiga. Yanzu dai wannan group ɗin mun riga mun shige shi ba tare da an turo mana link ba ko kuma admin ya samu. To yanzu gashi nan muna jira mu dawo baya. So anan za ku ga sun ce mana yadda za ka shiga WhatsApp group ɗinmu na koyon Turanci shi ma again, sai mu danna akan wannan. Bayan mun danna, sai mu ɗan jira shi ma kaɗan ya buɗe mana domin mu ga ta yadda shi ma za mu shiga cikin wannan group ɗin. Ya dai kasance da yanayin network ɗin da kake amfani da shi. So gashi nan yanzu ya ɗauko alamar buɗe mana, muna jira ya buɗe mana sannan mu samu damar shiga cikin wannan group ɗin. Gashi nan sun ce mana muna so dai yanzu mu shiga cikin wannan group ɗin, muna jira ya buɗe mana.
So ya kasance zai iya yiwuwa yanayin network da muke amfani da shi. Gashi nan dai muna jira. Idan bai yi ba kuma, za mu iya komawa baya sai mu ƙara gwada wani. Gashi nan har yanzu bai buɗe mana ba. Za mu iya komawa baya sai mu gwada wani kawai. Bari mu koma baya a taƙaice saboda ya yi nauyi sosai. A nan za ku ga sun ce mana Hausa a WhatsApp group link, join list. Akwai list ɗin su wa'annan group ɗin ƙwaya, ga su nan dai adadin su su ne 880. Sai mu danna akai. Bayan mun danna akai su ma yanzu sai mu ɗan jira ya buɗe mana mu ga wanne to za mu so mu shiga. A nan ga wani group nan sun ce mana WhatsApp group links. To sai mu ɗan yi ƙasa a hankali, muna so mu gani. Kun ga anan ga sunayen group nan kala kala sun kawo mana, kowanne da link ɗin shi, za mu iya dannawa mu shiga. Yanzu mu fara gwadawa a wannan na farkon. Gashi nan wannan Hausa Culture ɗin, sai mu danna akan link ɗin, sai mu jira yanzu kaɗan. So yanzu direct ya kawo mu cikin WhatsApp ɗin mu, sai mu cire security. Bayan mun cire security, gashi nan yanzu kun ga ya ce mana wannan group ɗin Yon of Community website. Sai mu danna akan wannan join ɗin idan muna so mu shiga. Bayan mun danna akan join ɗin nan, kun ga yanzu sun ce mana views links. So gashi nan yanzu mun riga mun ga wannan group ɗin mu, shi ma mun shige shi. Sai mu koma baya. Yanzu misali idan kana so ka shiga group ko guda nawa ne, so za ka iya bi ta wannan hanyar ka shiga. A nan sun ce mana suna da group ne 880. Za mu iya shiga duk wanda muke so mu shiga ba tare da an turo mana link ba ko kuma admin ya samu. So yanzu mun shiga ƙwaya ɗaya a cikin nan, sai mu ƙara dubawa mu ga sunan wanne ne ya mana shi ma. Idan muna so mu shiga, sai mu shiga. Ga wani sun sa mana Hindu WhatsApp group links. So amma bari mu ƙara neman wani. So bari mu ɗan bashi allowance na permission, sai mu ƙara neman wani group ɗin domin ƙara shiga. So yanzu bari mu gwada wani group ɗin a taƙaice saboda kar bidiyon namu ya yi nauyi sosai. Ga wannan na Hindu ɗin, wannan Hindu WhatsApp group link, sai mu danna akan shi. Bayan mun danna akan shi, sai mu ɗan katse idan sun kawo mana wannan alamar kenan. So yanzu a nan sun ce mana mu ƙara gwadawa kenan. So haka za ka yi ta gwadawa har ka samu group kala-kala da kake so. So nan ɓangaren Hindu ne, gashi nan suna da group kala-kala. Sun ce mana join, sai ka zaɓi sunan wanda kake so ka shiga. Kowane zaɓi ka shiga za su kawo ma group. Ga wannan, bari mu join akan shi mu tabbatar muku don ku gani. Yanzu gashi shi ma ya kawo mana direct. So sai mu yi jira su. Wannan group ɗin ya riga ya cika, babu yadda za a yi mu shiga. Sai mu koma baya kamar haka. Duk wani group da kake so ka shiga, bayan ka sa link group WhatsApp, sai ka rubuta sunan shi a ƙarshe. In kai searching, za a kawo ma link ɗin group ɗin idan ka san sunan shi. Idan kuma baka san sunan shi ba, sai ka rubuta sunan wani group ɗin, ko Hackers, ko Hausa Novels, ko Mata Zalla, ko Matan Arewa, ko dai wani irin sunan group ne ka rubuta, za ka samu a cikin wannan hanyar da muka nuna muku, kuma za ka shiga ba tare da admin ya saka ba. Wannan shine ƙarshen darasin namu, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Idan wannan bidiyon namu ya burge ku, za ku ga alamar liking, ku danna mana share domin yan uwa da abokan arziki su amfana.